Shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Aliyu Abul Fatahi Abdulrahman Yola, ya shirya wakiltar 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda ya kira zuwa ga shugaban makarantar jami'ar ATBU Bauchi da gaba ɗaya hukumar makarantar, inda ya bayyana kira gare su cewa lalle a shirye yake, ya shirya zai wakilci ɗariƙar Tijjaniya. Lalle jami'ar ATBU Bauchi ta haɗa shi muƙabala, a zauna da shi da 'yan Izala. Shi ya amince zai bayyana wa duniya inda wazifa ta samo asali a cikin Alƙur'ani da hadisi, inda shehin malamin ya ƙara da cewa ya yadda idan bai nuna inda wazifa ta samo asali a cikin Alƙur'ani da hadisi ba, to ya yadda a hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya yin wazifa da duk wata ibada da 'yan Tijjaniya suka da yadda da ita. Ya yadda a hana 'yan Tijjaniya yin wannan ibada a wannan makaranta, inda ya ƙara da cewa ba ma iya wannan makarantar kaɗai ba, in dai bai ba da hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi ba, to dukkanin jami'o'in Najeriya gaba ɗaya su amfani da wannan damar ta zama da aka yi da shi, wanda ya kasa kawo hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi na dalilin da ya sa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke wazifa, inda ya ce dukkanin makarantun Najeriya, jami'o'in Najeriya su hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya yin wazifa a masallatan jami'ar. Kai, ba ma iya masallatan jami'a ba, da duk masallatan Najeriya, ya yadda a hana 'yan Tijjaniya gudanar da wannan wazifa da suke da 'yan Tijjaniya suke yi da sauran ibadun da suka yarda da shi. Shehin malamin ya ƙara da cewa idan kuma ya ba da amsa a cikin Alƙur'ani da hadisi, to babu dalilin da zai sa a ce wai 'yan Izala su zama su ne sanadin da za a ce za a dinga hana 'yan ɗariƙa gudanar da ibadunsu yacce suka fahimta, da su gashi ya ba da hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi. Ya ce dole ne tunda ya ba da, in ya ba da hujja ya zama dole kowace jami'a ta bawa 'yan ɗariƙa dama su ci gaba da ibadunsu a cikin jami'o'in makaranta. Insha Allahu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, al'umma, za mu haɗa ku da shahararren shehin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Aliyu Abul Fatih Yola, a ji ƙarin bayani daga bakinsa.
Malam Yusuf, yau za a yi ta a gama. A wato na faɗi BC ko? Sai kuma DBT by DBT BC. Har yanzu akwai DBT BC. Ƙasar shi DBT ma guda biyu ne, da duk mukarrabansu, da duk malamai, da DSS. Kaf abin ya girma, maganan ta girma. To ba iya Bauchi ba fa, sako ce zuwa ga jami'ar Bauchi, sako ce zuwa ga jami'o'in Kaduna, Kano, Jos, Maiduguri, Gombe, Yola, Taraba, Jigawa, Yobe State. An fahimci zancen? Katsina, Sokoto, Kebbi, dawo nan su Nasarawa, Abuja Federal Capital. Sako ne zuwa ga jami'ar Lagos. Kai, a taƙaice dungurungum sako ne zuwa ga jami'o'in Nigeria gaba ɗayanta. A yi ta a kare.
A yi ta a kare, Malam Yusuf, shine gaskiyar magana. An fahimci zancen? Don kar mutane su ji cewa mun ce sako ne zuwa ga Jami'ar Bauchi, a ba ita kadai ba ne, gabaki ɗaya na Nigeria. Sako ne zuwa ga sauran makarantun gwamnati, in ma jami'a ce, in ma poly ne, in ma menene, in ma sakandare ne, kai in ma firamare ne, inda akwai masallaci a cikinta, sako zuwa gare ta. Sako ne zuwa ga duk ma'aikatun Nijeriya kaf gaba ɗaya, inda wannan ma'aikata ta Nijeriya ce, ta gwamnati ce, inda na uban wani ne ba ruwanmu da ita, inda ta uwar wata ce ba ruwanmu da ita, in na ƙungiyar wani ne ba ruwanmu da ita, amma inda na Nijeriya ne, to sako zuwa gare su. In mu ba 'yan Nijeriya ba ne, a gaya mana. Malam, wai dan agwala fa, wai yana so ya nuna wa ɗan gida iyayi da isa. Wannan ba ma ɗan agwala ba ne fa, wannan ɗan zani agwa ne. Malam Yusuf, wannan ɗan zani agwa ne. Wai shi zai zo ya nuna wa ɗan gida wanda aka yi masa fatiya aka yanka rago, wai ya nuna isa ya kore shi a cikin gidan, wai shi ya shiga. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mu ne akan dalili. Allah yana cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadikina. Malam Yusuf, na ɗauki duk hujjoji na dila dila, katan katan, tirela tirela, zan sauka a Jami'ar Bauchi. Amin ya rabi. Ai mun riga mun isa lafiya, sai dai ka ce Allah ya sa a gama lafiya. Eh, ai yanzu nan tamkar Jami'ar Bauchi ce. Kuma ku ayyana a zuciyarku, ku yi imagining ga VC yana zaune, ga deputy VC yana zaune, ga deputy number 2 VC yana zaune, ga sakatare, ga mukarrabai, ga kuma wayannan kwamiti ma mutum 11 ne ko 12 da aka nada, ga kuma DSS, 'yan sanda, kai ga alkali. Ku yi imagine a zuciyarku, duk yanzu suna gabana. Ka'idar idan 'yan izalar duk Nijeriya su haɗu su kuma, idan aka kaɗa ni na zama bani da dalili, to daga yau na cimma duk tijjanawan Nijeriya albasa a bakinsu, a hana mu wazifa duk Nijeriya, kar a sake yi. Ta girma ko bata girma ba? Kun yadda in wakilce su? Magana an banzan ko? Muna so ne a yi ta a gama kawai. Shin wannan zikiri da muke yi, shin wazifa da muke yi, akwai kalman da ta saba a faɗe ta a cikin masallaci? A'a, ba ku aka tambaya ba, ina tambayan VC ne. Vice Chancellor na Bauchi, wazifa suna ce, kamar mutum ya ce shi basalafe ne, wa ya ce kira kansa basalafe? Kamar mutum ya kira kansa ɗan izala ne, ma anzalallahu biha min sultan. Mutum kamar ya kira kansa ne ba wahabiye. To shi yasa na kira kai na batijja ne. Wani banza mai na da yanci ya kira kansa ɗan izala, balle ni ɗan asali. An banzance ko? To saboda haka kowace ƙungiya suna da tsarinsu. To yanzu abin da muke magana shine wannan ɗarika ta Tijjaniya, wazifa da muke yi da zikirin Juma'a da muke yi, shin tana da asali a Ƙur'ani ko babu? Mu muka kirkiro la ilaha illallah? Mu muka kirkiro istighfari? Mu muka kirkiro salatin Annabi? To shine BC, muna so mu shiga nassosin Alƙur'ani, muna so mu ɗauki littattafan malaman duk duniya. Ba zan ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani ba, ba zan ɗauki littafin ɗan ɗarika ko ƙwaya ɗaya ba. Duk zan ɗauko littattafan malaman duniya: Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah, dungurungum littafin Allah Alkur'ani mai girma. Wayannan abin da muke da shin farko tukun da'iran da muke ya inganta a nassin Qur'ani, ya inganta a hadisan manzon Allah ko bai inganta ba? Tambaya. In bai inganta ba, a kore mu a masallacin jami'o'i.
Muke zama mu yi a cikin wazifa da zikirin Juma'a, idan bata inganta ba, in bata da asali, ba za mu sake yin wazifa a masallatan Allah ba. Ba mana jami'a ba, duk masallacin Nijeriya a hana mu yin wazifa. Wani banza ya zo ya dinga tare mana da hankali, wai wai kullu bidiyatin dalala. Ka zo ciyasa nace yau gani a Bauchi. Saboda haka ga karatu malam, bari mu ɗauko Riyadu Salihina. Ba Tijane ne? Ba Kadire ne? To bari mu ɗauko ta. 1111. Shin Allah ya umurce mu mu yi zikiri ko bai umurce mu ba? Shi yasa Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ko ba haka ba ne? To mu ga dalilan mu da ya sa muke yin zikiri. In wannan ayoyin ba daga cikin Qur'ani suke ba, a gaya mana. In hadisan da zan karanta in ba daga cikin Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibnu Jawa suke ba, a gaya mana. In kuma a ci suke, to me ma'anarsu? Yawwa, me ma'anarsu? Shai Ibrahim Yas, ai kun san sai na ɗana maganin munafukai. Iza qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi linaila safai, fama fihi illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-muhtari khairu wara'i, fama fihi zikru shayhi aw zikru ghairihi, fa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. Kaji zance malam. Iza kulta halzal wirdu nahju Muhammadin, kai dan zani anguwa tale tale, in ka tambaye ni ka ce wai shin wannan wurdi da kuke yi na Tijjaniya, shin tafarki ne na Annabi Muhammadu? A haula wala quwwata illa. Ka ji tambaya mai daɗi. Aqulu na'am birtijal, da babban murya zan ce maka na'am, wannan wurdi da muke yi, lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin Juma'a, tafarki ne na Muhammadu Rasulullahi. Inda ba kasa ake gardaman kokuwa. Shi yasa nake so bisi ya gayyace ni, zan wakilci duk Tijjanawan Nijeriya in je ni. In an kada ni, an kada su. A kai ka taba ga kiyan nan ta je kasa? Ana magana, ana magana, ka fahimci zancen? Saboda haka idan aka kada ni, duk jami'o'in Nijeriya a hana mu wazifa. Duk jami'o'in Nijeriya, kai ba ma jami'o'i ba, masallatan da muka gida ma a hana mu. In ɗan da ya haifu ya fito, in akwai ɗan da ya fito ya ce zikirin da muke yin nan ba na Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne, mu muka kirkire ta. Saboda haka BC DSS, ga hanya mafi sauƙi a yi ta ta kare. Kuma wannan na Bauchi ta zama izina zuwa ga duk gabaki ɗayan Nijeriya, ta zama izina.
To alhamdulillah, shehin malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Aliyu Abul Fatai Abdulrahman Yola kenan aka saurara a yayin da ya aika saƙo na musamman zuwa ga hukumar makarantar ATBU Bauchi akan yacce aka yi ba aka bawa, akan dalilin da yasa aka bawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya waje su gina masallaci, wanda wannan dalilin da yasa shi Prof Mansur Isa Yalwa ya ga shi fa ba zai yi a ba 'yan ɗariƙa wannan waje su gina masallaci ba, wanda wannan ne dalilin da ya sa ya ajiye aikinsa, amma daga baya ya dawo. Aji ya ce Shehu Aliyu Yola ya Ya bayyana cewa lallai shi zai wakilci 'yan ɗariƙar Tijjaniya akan wannan zama a zauna muƙabala da shi da 'yan Izala, zai kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda ya tabbatar da halaccin yin wazifa, inda shehin malamin ya ji ƙarin bayanin da ya yi sosai, ƙara da cewa lallai ba ma iya ATBU Bauchi, Jami'ar Bauchi ba, dukkanin jami'o'in Najeriya idan ya gaza kawo hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi, ya yadda ya wakilci 'yan ɗariƙar Tijjaniya a hana duk ɗan ɗariƙa gudanar da ibada a masallaci. Idan kuma ya kawo, to ya zama dolen dole kowace jami'a a Najeriya ta ba wa 'yan ɗariƙa dama su ci gaba da ibadojinsu na zikiri da wazifa da sauransu. Wannan shine da saƙon da Sheikh Aliyu Abul Fatai Yola ya kawo. Jama'a, a taya mu sharing, a yaɗa wannan saƙo har ya kai ga hukumar jami'ar ATBU Bauchi da sauran hukumomi na ragowar jami'o'i su ji wannan saƙo. Allah Ubangiji ya sa wannan muƙabala ta tabbata don a tabbatar da gaskiya, amin. Jama'a, ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Albarka TV don ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Kuma da Allah, ga wanda suka ziyarci wannan tashar tamu ba su yi mana subscribing ba, don Allah a yi ƙoƙari a daure a danna mana subscribing, a yi mana subscribing don mu ci gaba da ku ci gaba da samun abubuwan da za mu ci gaba da kawo masu matuƙar muhimmanci. Wannan tasha ce sabuwa muke so, insha Allahu za mu dinga kawo abubuwa muhimmai a cikinta. Saboda haka dan Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribe a wannan tasha ta Albarka TV, sannan a yi sharing ɗin wannan jawabi zuwa don jawabin ya je sassa daban-daban don a ji wannan tsokaci da shehin malami Shehu Aliyu Abul Fatai Yola ya gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.